Wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka bayan ɗaukar dogon hutu domin ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi. A wannan rana mai albarka ta ranar Larba, wadda ta yi daidai da 11 ga watan Almuharram, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1445 da 46, domin ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi. Za mu tashi babu jawazil buka'i alal mayyit bi ghairi nadbin wala niyaha. Mala ya ce babu jawazil buka'i alal mayyit, babin da yake magana akan halaccin kuka akan mamaci bi ghairi nadbin wala niyaha, ba tare da lisawa alkhairan mamacin ba, wala niyaha kuma ba tare da wato harguwa ba. Kuna fahimta? Annadab wato kuka tare da lisawa. Kuna fahimta? Daga nadaba yandabu nudubatan. Kun fahimta? Wato nadaba yandabu nuduba, wato kuka tare da lisawa mahasinil mayyit, cewa wani mai yi muna kaza, wani mai yi muna kaza, kana lisawawa, to irin wannan haramun ne. Kuna fahimta? Da kuma mi anniyaha. Kuna fahimta? Naha yanuhu nauhan. Kuna fahimta? To shi kuma hargowa, kuka na hargowa, wayo mu Allah, wayo mu kanmu. Sai dai wasu malamai suna ba wannan wata siffa cewa kuka na kakale. Me kuka na kakale? Shine irin kukan da mata suke yi, an yi mutuwa bata tashi kuka ba sai da ta kai garkar da an kai mutuwa, wai kar ta shiga a ce bata yi kuka ba. To yanzu akan wannan malam zai muna bayani. Malam ya ce amman niyaha fa haramun, amma dai shi kuka na hargowa a dora wayo mu Allah haramun na da hadisai ingantacci na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce wa sayati fiha babun fi kitabin nahyi, wato babe zai zo a kitabun nahyi, zai yi kitabul manahi, to can zai kawo hadisai da suka nuna haramcin anniyaha insha Allahu ta'ala, in Allah ya so. Wa ammal buka'u, amma kuka na hargowa, faja'at ahadithun bin nahyi anhu, wato hadisan manzon Allah sun zo da hani daga irin kuka na hargowa. Wa annal mayyit, lallai mamaci, yu'azzibu bi buka'i ahlihi, ana yi mai azaba da kukan iyalinsa. Wannan kan kun ji hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mamaci ana yi mai azaba da kukan iyalinsa. Su wane ne iyalinsa? Mutanensa in sun kai mai kuka. Da kuma mun san akwai ka'ida sananna a cikin addini, wato Allah bai kama wani da laihin wani, wa allaysa lil insani illa ma sa'a, ba abin da zai kasancewa ga mutum sai abin da ya aikata. To ta yaya wani zai yi kuka kuma awa wani azaba? Shine nan malam Imamun Nawawi da ya kawo wannan, ya ce ana yi ma mamaci azaba saboda kukan iyali ne. Sai ce wahiya, ita wannan azabar da ake yi muta'awwala wa mahamula ala man awsa bihi, wato muta'awwala ana yin tawilinta, baiwa wani ya mutu kuma wani shi kuka a yi ma wani azaba ba tare da ya san abin da an kai ba. Sai ce muta'awwala tana ɗaukar tawili, ma'ana malamai sun yi mata tawili. To ya an ka fassara? Yace wa mahamula ala man awsa bihi, ana ɗaukar ta ne ga wanda ya yi wasiya. A jahiliya in mutum zai abin nan, wato sai shi wasiya, wani in nin mutu a yi min kuka da yawa don a san babban mutum nake, don a san cewa lallai mutane na suna bakin ciki game da mi, game da mutuwata. Sannan kuma bayan wannan ya zama ka san ana wannan al'ada ta kukan mutuwa a yankinku, ta zaman makoki a yankinku, ba kai wasiya ka a yi ma ba, to za a yi ma azaba saboda ka yi musharaka da su wurin sabon Allah. To shine tawilin da Imam Nawawi ya faɗa cewa hadisin yana ɗauka. Mala ce wannan hayo hanin da an kai, inna ma huwa anil buka'i allazi fihi nadbun. Kakka ji ana cewa ai an hana kukan mutuwa. Yace wannan hayo hanin da shari'ar musulunci ta yi, inna ma huwa anil buka'i allazi fihi nadbun, wato hani ne na kuka wanda akwai lisahwa alhairan mamaci a ciki, shi shari'a ta hana. Auniyaha ko kuka na hargowa, wayo mu Allah, wayo mu kan mu mun fani mun lalace. To irin waɗannan kukan guda biyu su an ka hana. Waddalilu ala jawazil buka'i bi ghairi nadbin, dalilin da yake nuna halaccin yin kuka in an mutu ba tare da wannan lisawa kyaukyawan aikin mamaci ba, ba tare da hargowa ba, ya ce to dalilin da yake nuna haka, waɗanda suke nuna haka, wala niyaha, babu hargowa, a hadisun kasira, akwai hadisai masu yawa.
Yanzu malam Imam Nawawi yana son ya nuna ma kuka kashi uku na. Akwai kuka wanda a ciki ne akwai annadbu, lisa kyaukyawan aikin mamaci, wani mai yi muna kaza, wani mai gyara muna masallaci, wani shi ka ɗaukan nauyin tafsiri, yau Allah ya karɓe shi, wani shi ka kaza, ana kuka an hana. Na biyu kuka na hargowa, wa yau mu mun bani mun lalace, an hana. To ya ce akwai na uku wanda shi ko ya halatta kuma yana da hadisai. Wato yana gwada ma gogewar Imamun Nawawi a wannan fage, gashi gogaggen malamin hadisi, gogaggen malamin loga, kuma gogaggen masanin fiqh, sai shi ma istinbadin abin da yayi nisa ma sai ya kawo ma shi kusa. Yanzu ya kasa muna kuka kashi uku, yana son ya gwada muna ga kukan da ya halatta kuma ga hadisan da sun ka nuna halaccin yin kukan mutuwa irin wanda ya halatta. Minha, daga cikin kukan da ya halatta ayi in an mutu, an Ibn Umar radiyallahu anhu, daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare yadda da dan Umar, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ada Sa'ad bin Ubada. Mai gidanmu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo dibin sahabi ne Sa'ad bin Ubada baya da lahiya. Ku diba karimci na manzon Allah, shugaban halittun harko da na ƙarshe, amma ya tashi yayi takanas ta Kano ya zo diba Sa'ad bin Ubada saboda baya da lahiya. To me faru da ya zo dibin Sa'ad? Wa ma'ahu Abdurrahman bin Auf. Wato Abdullahi dan Umar ya ce tare da manzon Allah akwai Abdurrahman bin Auf wa Sa'ad bin Abi Waqas, akwai Sa'ad dan Abi Waqas, wa Abdullahi bin Mas'ud, da Abdullahi dan Mas'ud. Ma'ana kun ga Annabi da ya tashi ta suwa a yan rakiyar manzon Allah: Abdurrahman bin Auf, Sa'ad bin Abi Waqas, Abdullahi dan Mas'ud. Annabi ya ce ku tashi ku taka min mudibu sahabi na Sa'ad bin Ubada. Su uku sun karaki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da sun ka zo, Annabi ya kalli halin da Sa'ad bin Ubada yake ciki, yayi nisa, rashin lahiya ta kai mai karo, sahabin manzon Allah. Fa baka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya fashe da kuka. Kuna fahimta? Na ana so a nuna mami ma'ana yanzu in da sun ka zo rayuwar Sa'ad bin Ubada ta aje koko tana gab da ajewa, yanayin da manzon Allah ya same shi, fa baka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fashe da kuka. Falan mara alqaumu buka Rasulillah, yayin da su mutanen suwa, kuna fahimta, su Abdurrahman bin Auf, su Sa'ad bin Abi Waqas, su Abdullah bin Mas'ud, yayin da sun ka ga buka a Rasulillah, kukan manzon Allah, bakau, su ma sai sun ka fashe da kuka. Kun ji waɗan su ƴan Annabi yau ba su ko tsayawa shawara ko tambaya ko tunanin a aka a zarge su ko kan wani ya gale su. Annabi na yi, aikatawa za su daɗa kai can kai ka sani kai anna ana cewa hadisi ya inganta daga manzon Allah, kana cato ai ana dibin yanayin mutu waɗanne mutane. Abu ya tabbata daga manzon Allah, ka ce wai yanayin mutanen da ka kara mi ruwanka da duk duniya? Wallahi ka saba ma kowa ka bi manzon Allah. Don haka suna ganin Annabi ya kama kuka, bakau, sai sun ka kama kuka. Faqala, Annabi na ganin suna kuka, sai Annabi ya ce ala tasma'una, e ba kwa ji? Kamar Annabi na ta e ba ku san inna Allah la yu'azzibu bi dam'il aini? Ai wannan kuka da kun ka ga na yi hakkun ka yi ba laihi ba ne. Inna Allah la yu'azzibu bi dam'il aini, Allah baya azaba don hawaye na idanu, don kayi kuka idanunka sun yi hawaye, Allah baya azaba. Wala bi huzunil qalbi, ko bakin cikin zuciya, an yi ma mutuwa ko wani abu ya samu na damuwa, ka shiga bakin ciki, wannan bakin cikin Allah baya azaba da shi, Allah bai kama ka da laihi, saboda a ɗabi'ance dole ka samu damuwa in abin damuwa ya same ka, shine wala bi huznil qalb, walakin yu'azzibu bi haza. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai dai Allah yana azaba da wannan minana, aw yarhamu, ko shi rahama da wannan. Ma'ana walakin yu'azzibu bi haza aw yarhamu bi haza, kina azaba da wannan ko shi rahama da wannan. Wa ashara ila lisanihi, sai manzo Allah ya ishara zuwa ga harshe ne. Ma'ana kuka don kayi shi kayi hawaye, Allah bai azaba da shi. Damuwa da kayi bakin ciki, Allah bai azaba da wannan, sai dai Allah yana azaba da harshe abin da ya faɗa. Kuna fahimta? Ko kuma shi rahama da harshe abin da ya faɗa. Musibar da ta same ka kayi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sanadiyar wannan sai Allah ya ma rahama, tunda Allah ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahama wa ulaika humul muhtadun. Ko wayo kai Allah, wayo kai kanka, shikenan sai Allah shi ma azaba, saboda hadisan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa, hadisai ingantacci. Kuna fahimta? Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi Annabi ya ce annaiha iza lam tatub, mai hargowa lokacin mutuwa in bata tuba ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a sa mata wata riga, rigan nan ta rigata ta azaba, ko ina yankan jiki take yi. Ashe wannan yana nuna mi hargowa an ka hana. Mi aggaba hadisi ne muttafaqun alai. Yanzu Imamu Nawawi ya ba mu hadisi ko bai ba mu ba?
Ya ba mu hadisi akan halaccin kuka, gashi manzon Allah yayi. Bayan manzon Allah yayi, sahabbai sun yi aikace, ko annabi ya faɗi cewa Allah bai azaba da hawaye ko da bakin cikin zuciya, sai dai yana azaba da harshe ko shi rahama da harshe. Hadisi ne muttafaqun alai. Wa an Usama bin Zaid radiyallahu anhu, daga sahabin manzon Allah Usama bin Zaid, Allah ya ƙara yadda da Usama. Usama dan Zaid ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rufi'a ilaihi ibn ibnatihi. Wato manzon Allah an ɗauko mai dan ɗiyatai. Me matsayi ne gare shi kenan? Jika ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam jika ne yayi nisa, baya da lahiya, sai an ka ɗauko mai shi, wa huwa fil maut, yana gab da mutuwa. Lokaci kaɗan a saura rayuwa ta aje. Kun san lokacin da rayuwar yaro za ta ajiya ko babba yana cikin wani hali, ana ɗauko ma manzon Allah shi. Fa falat aina rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai kawai idanuwan manzon Allah sun ka fashe da hawaye. Yanzu manzon Allah naka ganin abin tausayi yayi hawaye, tsakaninka da Allah ka taba ganin wani abin tausayi zuciyarka tarro suna hawaye sun ka hito ma? Ku diba yanzu wa da rashin imani ya bayyana, yadda zuciya ta kekashe, kaga mutum ya cimma an yi asden, mutane sun kakkare, wani na ɗaukar rai, sai ka kawai wani ya hidda waya yana solfi. Shi ya ji cewa damuwa ga ƴan uwa ne musulmi kwance bisa titi kaca kaca ba, a ƙoƙarin ma yake ya ɗauke su ya nuna ma duniya yanzu yanzu mota ta yi asden, mutane sun mutu, sai ya nuno ma mutane suna shirye-shiryen mutuwa. Ga manzon Allah na ganin mutum rayuwa ce za ta ɗaukewa, annabi ya fashe da hawaye. To sai ka kwankwasa zuciyarka ka ji akwai irin wannan tausayi gare ka. Wallahi in babu shi akwai matsala. Zamu ji hadisai da annabi ya nuna duk wanda bai tausayi Allah bai tausayi ne. Allah ka sa mu cikin masu tausayi. Fa qala lahu Sa'ad, sai Sa'ad bin Abi Waqas ya ce ma manzon Allah, lokacin da an ka ɗauko ma manzon Allah jika ne haka, sai Sa'ad ya diba sai ya ga manzon Allah ya kama hawaye. To sai su Sa'ad sai sun kai mamaki. A sai Sa'ad yake ce ma manzon Allah, ma haza ya Rasulullah, menene wannan manzon Allah irin ka kai da kai kowa tauhidi, kai ka faɗa muna inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ada, kai ka faɗa muna abin da Allah ya amsa nashi na, abin da ya basuwa nashi na, to yanzu hadda kai ma haza ya Rasulullah. Ah, manzo Allah menene wannan? Kala, sai manzo Allah ya wa Sa'ad bayani. Wato kaga kowa ana kai ƙarshen ilimi ne, shi Sa'ad an kai ƙarshe ne. Don haka ganin shi ga baban masu tauhidin nan, to kuma gashi an ɗauko yaro yana batun mutuwa, mun gane yana hawaye, to wannan bai ci karo da tauhidi ba. Ma haza ya Rasulullah, yi muna bayani. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce hazihi rahmatun ja'alaha Allah ta'ala fi qulubi ibadihi. Hazihi rahama, kai Sa'ad, in baka sani baka sani wannan rahama ce. Wace irin rahama? Allah ya ce, manzo annabi sallallahu alaihi wasallam ce ja'alaha Allah ta'ala fi qulubi ibadihi, wato Allah yana sanya wannan rahama a cikin zukatan bayi ne. Zaba Allah kai, sai ya zaɓi da wane da wane da wane, ya ɗauki irin wannan rahama ya samu. Shine hazihi rahmatun ja'alaha Allahu fi qulubi ibadihi. Wannan hawayen da ka gani na tausai, ka ga abin tausai zuciyarka ta rusuna ka yi hawaye, wata rahama ta wadda Allah yake sanyawa cikin zukatan wasu bayi ne. Ashe ba kowa da kowa ba, sai wani da wani. Sai annabi ya faɗi wata fa'ida mai girma. Sai annabi ya ce wa inna ma yarhamullahu min ibadihi ruhama. Sai annabi ya zo da inna ma adatu hasarin, wa inna ma yarhamullahu, abin sani kawai Allah yana jinƙai min ibadihi, daga cikin bayi ne, ruhama, waɗanda suke jinƙan bayi. Allah yana jinƙai na masu jinƙai, Allah yana tausan masu tausayi, in jiwa in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka yi ƙoƙari ka zama kana cikin masu jinƙai, kana cikin masu tausayi, kana cikin mai jin wani abu ya samu ɗan uwanka musulmi, ka ji zuciyarka ta kariya, ka ji ka tausaya mai, ka ji cewa wannan matsalar da ta same shi kamar kai ta sama. Amma haka muke? To Allah ya gyara mana zukatanmu. Don haka dai manzo Allah ya ce wa inna ma yarhamullahu min ibadihi ruhama, muttafaqun alayhi. Wa an Anas radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Anas dan Malik, wato hadimin annabi sallallahu alaihi wa sallam, Anas dan Malik yake cewa anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam dahala ala ibnihi Ibrahim. Mai gidanmu annabi sallallahu alaihi wa sallam ya shiga wurin ɗanai Ibrahim, Ibrahim ɗan ɗan annabi sallallahu alaihi wa sallam. To manzo Allah ya shiga wuri ne, kamar a ce yaron ka baya da lafiya, yana nan cikin ɗaki, rashin lafiya wata yi tsanani. To sai manzo Allah ya tashi ya shiga wurin Ibrahim, wa huwa yajudu bi nafsihi. Ko da annabi ya zo, rayuwar Ibrahim tana batun hita, an kawo gab Ibrahim zai bar duniya. To me kwaro da manzo Allah ya isko Ibrahim haka? Faja'alat aina rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tazrifan. Kawai sai ga idanun manzon Allah suna hawaye. Manzon Allah ya isko ɗane. Kun ga can wancan hadisi jika ne, haka ta faru. To yanzu ga Ibrahim lokacin da zai rasuwa, Annabi ya shiga wuri ne kawai sai ga manzon Allah idanuwa ne suna hawaye. Faqala lahu Abdurrahman bin Auf, kun ji ba su bari ta kwana. Sai Abdurrahman bin Auf yake cewa wa anta ya Rasulullah, hadda kai ya manzon Allah, hadda kai, wa anta ya Rasulullah, hadda kai ya manzon Allah, yanzu kai ma Allah zai amsa kaya ne da ya basuwa kuma kai ka zo kana hawaye. Manzon Allah bai bar shi ba, yana haɗin haka. Faqala, sai manzon Allah ya ce ibnu Auf, ya kai Abdurrahman dan Auf, innaha rahamatu. Wannan hawayen da kaga suna hitowa lokacin da kaga wani abin tausayi hawaye su hito, to rahamata. Kuna fahimta? Rahamata. Summa atba'aha bi ukhra, sai annabi ya biyo wannan maganar da wata ma'ana, yayi muna iktibasin abin da aka son ka fahimta hukuncin waɗannan hawayen. Ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta, don ga dalili, innaha rahama, wannan abin da ka gani rahama ne. Faqala, sai manzo Allah ya ce innal ayna tadma'u. To kamar kana son kasan tunda an ce summa atba'aha bi ukhra, ya biyo wannan magana innaha rahama, rahama ce, summa atba'aha bi ukhra, annabi ya biyo wannan magana da wata, kaga zaka ji kaikai cikin zuciyarka, wai yau ai a faɗa muna mina na annabi ya biyo don mu haddace duka. To gashi nan za a kawo ma shahid dai a cikin hadisin, gashi nan an kawo ma. Annabi ya ce innal ayna tadma'u, idanuwa suna hawaye, wal qalb yahzanu, zuciya tana bakin ciki, amma wala naqulu illa ma yurdi rabbina, ba mu faɗin komi sai abin da ke yardar da Ubangijinmu. Duk abin da za mu faɗa to abu ne wanda yake yardar da Ubangijinmu, ma'ana abin da Allah ke yarda da shi. Wa inna li firaqika ya Ibrahim lamahzunun, lalle mu game da rabuwa da kai ya kai Ibrahim lamahzunun, lalle muna cikin damuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗanai ya bar duniya, shi ma ya ce yana cikin damuwa. Me illa don ɗanka ya mutu, babanka ya mutu, mahaifiyarka ta mutu, ka samu damuwa, kuma damuwa kan nemi lada da ita. Me illa? Babu illa. Wa inna lifiraqika ya Ibrahim lamahzunun, ya lalle mu game da rabuwa da kai ya kai Ibrahim muna cikin damuwa. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin, haka kuma Imam Muslim ya fitar da ba'dahu sashen hadisin. Wal ahadith fil babi kasira, wato hadisai da suke magana akan ya halatta a yi kuka idan abin tausayi ya samu suna da yawa. Fi sahihi mashhura, suna nan cikin Buhari da Muslim kuma shahararri na ga sunan sananni. Wallahu a'lam, Allah shine masani. Yanzu Imam Nawawi ya kafa mana hujja ko bai kafa mana hujja ba? Ma'ana ya kafa mana hujja akan lallai akwai kukan da ya halatta a yi wanda shari'a ta yadda. Gashi annabi yayi, jika ne ya rasu yayi, ɗa ne ya rasu yayi, ya zo dibin sahabi ne Sa'ad bin Ubada yayi, sahabbai sun yi. Don haka wannan ta tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashe kaga in za ka yi magana sai ka tsaya ka tantance. Idan ka ce kukan mutuwa haramun na, to ka yi itilaki, sai a ce a zo ka yi tafsili, zo rarrabe muna. Akwai kukan da ya halatta don muna da wasu hadisai da sun ka halatta wasu kuka, akwai kukan da ya haramta. To ga wanda ya halatta don a sani, ga waɗanda sun ka haramta. Mala ce babul kaffi an ma yura min al mayyiti min al makruh min makruhin. Babul kaffi, babin da yake magana akan kamewa, kamewa an ma yura ko an ma yara, an ma yara ga duk abin da mutum ya gani. Kuna fahimta? Min al mayyit, ga mamaci, min makaruhin, na abinki, ko ka ce an ma yura ga duk abin da an ka gani. Kuna fahimta? Min al mayyit, ga mamaci, min makaruhin, ko dai abin da an ka gani shine ma yura, ko ma yara abin da ka gani kai. Ma'ana yanzu ana yi ma maganar idan mamaci ya mutu, ila ka shiga cikin waɗanda za su yi mai wanka, to ana son idan an ka ga wani abu na ƙi ga mamacin, to abubuwan ƙi kuma ana ganin su ne wurare guda biyu, ko a cikin siffa ko a cikin mi. Kuna fahimta? Ma'ana ko a cikin halittar ɗan adam ɗin ko a cikin siffar yanayin da ya samu kai ne. Yana yiwuwa lokacin da yana duniya yana kai da komo, amma yana da wasu abubuwa na rashin lahiya ba su bayyana ba. Misali a ce kila yana da rashin lahiya ta zabaya, amma bakin ciki ne da gaba ne da sauran jiki ne a haka nan sauran jiki ne lahiya lau. Don haka ya zubi riga te malum malum har ya gama rayuwa da ku babu wanda ya sani. To ka zo wurin ya mai wanka, dole a buɗe. To sai ka hito ka ce wai kun san ashe wani zabayana, to wacce ka to ka waɗi. Kuna fahimta? Ko kuwa a siffa na yanayi lokacin da zai mutuwa ya mutu cikin mummunan hali. Mutuwa ta cikin mummunan hali yana hana mai shiga aljanna. Ana samun Su'ul hatima, mummunar cikawa, saboda wasu ɗabi'u da mutum ke yi waɗanda ba na kirki ba. Amma tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda Allah wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, yana gafarta koma bayan shirka ga wanda ya so. Ashe dan mutum yayi mummunar cikawa, to ba za ka zo kuma ka ba da labarin wanin nan da kuka gani gwanin ban shawa, wallahi inda kun ga gawa te ba mai son ya koma dibawa. To wacce ka to ka waɗi? Saboda akwai wanda lokacin mutuwa, saboda wasu miyagun ɗabi'u da ya kai nan duniya, waɗanda duk kun san Annabi ya ta faɗin su cikin hadisai, to za a samu kuma halitta ce ta canza. Ka gane shi duk wani annuri nashi Allah ya cire shi, saboda mi? Saboda wasu ɗabi'u. To waɗannan ɗabi'un su kuma in dai ba shirka ta ba, to ana iya zuwa alkiyama Annabi Allah ya ce to ka sha. Kuna fahimta? Shi na ta Allah ka ta saufa yuhasabu hisaban yasira, da sannu za a yi mai hisabi, hisabi mai sauƙi. Abdullahi dan Abbas ya fassara, ya ce abin da ake nuhi hisaban yasira shine Allah ya kira mutum daga shi sai shi, sai a sha samaki, a sa shamaki. Allah ya ce wani na hana kaza, kayi na hana kaza, kayi na hana kaza, kayi missa, kayi shiru kamar barawo hannun mata, kai ka san direct admission a gare ka zuwa wuta. Sai Allah ya ce duk waɗanga abubuwan na yahe ma. Shine Allah ka ce wa yanqalibu ila ahlihi masarura, sai ya juyo zuwa ga mutane ne yana farin ciki, ana gaggaisawa, to barka da arziki, barka. Ko nan duniya duk wanda kaga ya zo ya diba jarabawa ya taho yana gwada ma mutane me ya samu result mai kyau. In ka ji mutum na duku-duku bai samu ba. Shine Allah ka ba da labari wani wuri yake cewa fa yaqulu ha amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya. Duk wanda mun ka ba littafi ne ga hannun dama, sai ka ji na hudin ku littafi na ku karanta, inni zanantu anni mulaqin hisabiya, ni dama na tabbatar da mai haɗuwa nake da hisabi. Allah ce fa huwa fi ishatin radiya. Duk wanda ka gani cikin wannan hali yana cikin rayuwa amintatta, fi jannatin aliya, yana cikin aljanna madaukakiya. Allah ya ci gaba da ba da labari, qutufuha daniya, kulu washrabu hani'an bima asalaftum fil ayyamin khaliya. Ku ci ku sha da daɗi saboda abin da kun ka gabatar a cikin kwanakin da sun ka shuɗe duniya. Kayi qiyamul layli, kayi azumin attanin da Alhamis, kayi gaskiya, kayi amana. Ga abokaninka suna fantama, suna zalunci ofis, suna zalunci kasuwa, suna ƙarya, suna cewa in ka ga gari da bundi kai ma sanaka, kai yi hankuri a ce ma ba ƙauye, ka ɗage wandonka, ka yi asawaki, ka yi jinsatul istiraha. To bima asalaftum fil ayyamin khaliya kenan, saboda abin da kun ka gabatar a cikin kwanakin da sun ka shuɗe. Dole sai an daure. Rayuwa tana da son sha'awoyi, amma ka kange, kana ganin kana da dama, kana da lokaci, ga lafiyar, ga kuɗin da zaka je kai wa da abokanka kai, amma mi kange ka? Takawa, tsoron Allah ya hana ma kai. To wannan ranar sai Allah ya mami, sai Allah ya baka sakamako ayi marakiya. Shine Allah ka ce amma man khafa maqama rabbih wa amma man khafa maqama rabbih wa nahaa nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'awa. Duk wanda ya hana rayuwa ta son zuciya, rayuwar tana son ta yi kaza amma ya hana ta saboda jin tsoron haɗuwa ta da Ubangiji, to babu wani abu da za a yi mai, fa innal jannata hiya al-ma'awa, aljanna ita amma koma tai. Ya Allah ka sa mu aljanna ta zama makoman mu. Ina na muke? To kamewa daga abin da mutum ya gani ga mamaci na abubuwan ki. To ga hadisi nan, wa an Abi Rafi Aslama maula Rasulillah, daga Abi Rafi Aslam shine iyantaccen bawan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce man gasala mayitan, duk wanda ya wa mamaci wanka, fakatama alaihi, amma kuma ya suturce shi, ma'ana ya ga wasu abubuwa amma ya ɓoye bai haɗi ba, me zai faruwa? Gafarallahu lahu 40 marra, Allah zai mai gafara shuɗi ɗaiɗai har guda 40. Wannan yasa malamai suke cewa in za a wa mamaci wanka to a sa ƴan uwa ne su yi mai wanka, amma waɗanda sun kasan addini. Ƴan uwa ne in jahilai na sai a jaye su a samu waɗanda sun kasan addini. Kuna fahimta? Don mi ƴan uwa ne za su fi ruha mai asiri bisa ga a jawo wani, saboda ka a yi rashin sa'a a jawo wani ya zo ya ga wasu abubuwa ya hito ya bayyana. To tare da haka kuma sai manzo Allah ya ce duk wanda ya wa mamaci wanka kuma ya ruha mai asiri bai zo yana bayanin abin da ya gani ba, to Allah zai gafarta mai shuɗi ɗaiɗai har guda 40. Imam al-Hakim ya rawaito hadisin, ya ce hadisi ne sahihi bisa ga sharaɗin Muslim. To kama ya ɓoye mugun abu aka nuhi, amma abin alhairi fa son akai a bayyana. Kai na ka zuwa mamaci wanka akwai wato alamomi da suke nuna kyaukyawar cikawa. To waɗannan alamomi da suke nuna kyaukyawar cikawa su ko son aka yi an taho a yi bayanin su, ma'ana a faɗa ma mutane wane da muka zo yi mai wanka, wanan nan muna yi mai wanka kamar shina murmushi, sai karance da Allah shina da rayuwa saboda alama kaza da kaza da kaza, saboda mutane su yi buri na ƙoƙarin su yi kyaukyawan ayyuka. Ina fatar kun fahimta. Ina jin to sai in dan ƙara da wasu 'yan bayanai, sai ku yi hankuri, kun san yanayin da nake dan huskanta na rashin lafiya.
Sai mu yi hankuri mu tsaya wani sati sai mu ɗora. Amma dai a taƙaice ɗan bayanan da zan ɗorawa da su bayanai ne takaitacci, musamman halin da ƙasar mu take ciki. Jama'a, kan mu manta fa, addu'a tana cikin makamin da ya kamata mumini ya riƙa. Cewa tashi cikin dare, daga kai sai Allah ka fashe ma Allah da kuka. Allah, kana ganin halin da ƙasar mu take ciki, ya Allah ka ceto ta daga haɗawa mugun hannu. Ya Allah, halin da talakawa suke ciki, ya Allah ka ceto mu. Wannan addu'a in kai, mala'iku su ma sai su yi mi, mala'iku sai su yi ma irin wannan addu'ar, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Saboda kuna ganin yanzu halin da ƙasar take fuskanta, hali na sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah da ya tashi jaraban mu kuma sai ya haɗa mu da miyagun shugabanni, miyagu waɗanda babu imani babu alamati. A karanta aya, a karanta hadisi, a ja a yi komi su yi kunnen uwar shago. Wannan yake ban mamaki da malamai sun ka cika ƙasa da wa'azi, zanga-zanga haram. To Allah, wai wa bai san zanga-zanga haramun ta ba? Akwai wani musulmi da bai san zanga-zanga haramun ta ba? Amma me ya hana mutane su karɓi wa'azin zanga-zanga haramun ta? Shine waɗannan mutanen sun wa Allah ƙememe, sun yi kunnen uwar shagu. Ba ku ji Allah na cewa wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi ba? Allah yana sa shamaki tsakanin mutum da zuciya ce. Ba yadda za a yi mutane su wa Allah ta'addanci kuma Allah ya ki kawo musu wasu da za su gana musu azaba. Shin kun san shugabannin Najeriya sun hijin tsoron zanga-zanga sama da Allah da ya halicce su? Ba abin da ka hana ma shugaban kasa ko gwamna ko sanata ko wani dan majalisa kwana kamar wannan zanga-zangar. Mu musulmi ba mu yarda da zanga-zanga ba, ba mu zanga-zanga, amma kuma tsakani da Allah ya kamata malamai yadda suke karanto hadisan zanga-zanga su karanto hadisan zalunci. Annabi ya faɗi hadisan zalunci ko bai faɗi ba? To ya ku uwayenmu malamai, ina kuka yi da waɗannan hadisan? Ku jiya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyya yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Ba wani bawa kowane na wanda Allah zai bashi kiyon wani abin kiyo, ya mutu yawma ya mutu, ya rashin arzikin da ya mutu ranar da duk ya mutu, wa huwa ghashun li ra'iyatihi, yana mai algusu ga abin da anka bashi kiyo, illa harrama Allahu alaihi aljanna, sai wace Allah ya haramta mai aljanna. Jama'a, waɗannan hadisai gwamnoni sun ji su ko ba su jiya ba? Shugaban kasa ya ji su ko bai jiya ba? Sanatoci sun jiya ko ba su jiya ba? Ɗan majalisa sun jiya ko ba su jiya ba? Sun yi aiki da shi? Sun ɗauka kamar ba a tashin alkiyama, sai Allah ya sallaɗe musu wasu bayi daga cikin bayi ne su ta hadisan yadda kun ka take su ma sun ka take, sai sun yi muku zanga-zanga. Kuma abin da muka fata Allah ya sa ƙarshen mulkin ku kenan. Ya Allah, muna roƙonka duk wani da ya shaƙi wayan 'yan Najeriya, ya Allah ka kawo ƙarshen mulki ne. Yan akwai wani malamin hora da ka cewa ba awa shugaba mugunyar addu'a ya hito. Ni Murtala Bello ina cewa ya tabbata daga sunnar Annabi ana wa kowa mugunyar addu'a in yayi zalunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi a shugaban mu ba. Hadisin Aisha yana Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquq alaihi. Ya Allah, duk wanda ka jibinta ma lamarin al'ummata na wani abu ya tsananta gare su, ya Allah ka tsananta gare shi. Annabi ya yi mugunyar addu'a ko bai yi ba? Hadisai ingantacci daga manzon Allah. Don haka duk wani wuru-wuru da wani malami zai yi bai dace, to bai dace ba ga wa bai dace, manzon Allah yayi. Muna koyi da manzon Allah ko ba mu yi? Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, duk wanda ya zalunci 'yan Najeriya, ya Allah ka tsananta gare shi. Ya Allah, duk wanda adda hannu wurin tsadar rayuwar 'yan Najeriya, Allah ka matse mai hanyoyi ne na ko'ina. Ya Allah, duk wanda adda hannu wajen jaye subsidy, tallahin man fetur, da wanda ya ba da shawara, da wanda ya ji daɗi, ya Allah wanda sun ka matsashe mu, Allah ka matsashe su. Abin da yasa kun ka ji gwamnoni sun yi shiru kamar ba a komi, saboda subsidy da an ka jaye gwamnoni an hakama ba. Ga gwamnoni nan kai da gani ka san babu imani a cikin al'amarinsu. Sannan ga ayoyi nan, Allah maɗaukaki ya ce la yuhibbullahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulima. Allah baya son bayyana mummunan magana sai ga wanda an ka zalunta. Ku samu duk tafsirin da ake amfani da shi ƙasar Hausa, ku fara da Aljami'u li Ahkamil Qur'an na Imam Al-Qurtubi, da ya zo fassara wannan aya sai ka fassara Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya gane ko bai gane ba? Dan Abbas ya ce mubahul liman zulima an yada uwa alaman zalamahu, ya halatta ga duk zalunta an yada uwa alaman zalamahu, shi muguyar addu'a ga wanda ya zalunce shi. Sai dan Abbas ya ce wa in sabara fa huwa khairul lahu, in yayi hankuri ya fi zama alkhairi gare shi. Ashe ana addu'a, ana mugunyar addu'a ko ba a yi ga duk wanda ya zalunce ka? Ibnu Kasirin a cikin tafsirul Qur'an al-Azim shi.
Ya kawo fasara Abdullahi dan Abbasin. Don haka Allah, muna tawassuli da sunayenka da siffofinka, ga miyagun shugabanni nan sun shaƙe Najeriya. Ya Allah, muna roƙonka ka kawar da su, ka kawo muna waɗanda sun kai alkhairi. Ya Allah, ka amshi mulki gare su, ka sa musu faɗan mulki. Yau da shugaban ƙasa da mataimaka nai da gwamnoni, abin ya zama shawarar su guda. Abin da aka ce jiki magayi. Gwamnonin arewa, tsakaninku da Allah, abin da suka shi an ka ce su yi? In dai baka san ko ina ba, fara da jihar Sokoto. Rashin imani ya bayyana. An sace dukiyar jihar Sokoto, kuma wallahi bala'in da ka faruwa jihar Sokoto, an sace dukiyar, kuma kun san ko da mi aka son a kara? Da addini aka son a kare swatat. Da shigo jihar Sokoto, ku tai ƙauyuka ku gani, wallahi in ka zo wasu ƙauyuka jihar Sokoto, in kana da imani sai ka hoshe da kuka. Ga mutanen ƙauye cikin bala'i, gwamna ya dawo daga North and South, kawai sai wasu 'yan babban riga da sun hakewaye shi. To sai ya gane wannan sata da an kai za ta ja mai matsala, sai ya dawo sai ya ɗora bin mallamai, duk wata ga allowance da aka ba mallamai, sai ya sheka shiga masallacin ku, sai ce ai mai filista, ai mai kaza. Da ka dage shi sai a ce wanga gwamna mai taimako. Tsakaninku da Allah, barawo komi sata ce iya miya uhanin taimakon addinin barawo. Don haka mu abin da muka ciyawa da duk gwamnan Sokoto yawa mutanen gabacin Sokoto, Allah shi mai haka. Ku bari su su ce amin, su daga cewa gwamna yayi abin da ya kamata. Mi yayi? Wallahi babu abin kai. Abin da za ku fahimta, ba yadda za a yi wallahi gwamnatin jihar Sokoto ta gama lahiya in bata gyara ba, saboda wasu abubuwa kaɗan daga cikin su zuwa gaba kaɗan zan buɗe aiki. Kaɗan daga cikin su, mahajjata da ihramin su na aikin hajji suna haɗin, ya Allah ka isan muna ga gwamnan jihar Sokoto. Akwai matsala ko ba matsala? Saboda an zalunce su, an ci amanar su, wallahi rashin imani ya bayyana. Daga cikin ta'addancin da an kai musu, duk wanda ya tafi hajji bana, in dai jihar Sokoto ya tafi, kowane na ka ce Murtala Bello ya ce bai isa ya samu jam'i biyar harami ba in dai masauki na jihar Sokoto ya sauka. Saboda gwamnati ka jirgi ya ya samu wani daji can masala kudai cikin wani rami. Su mutanen Sokoto da ka ce Tudun Ahmadu sun san inda aka nuhi, saboda da ɗan arfa ya haramta wa mutane samun jam'i harami. Wallahi kullum in dai zaka shiga mota sai ka biya riyal 5 sannan ka tai harami. Nawa ne riyal 5? Naira 2000. Ka dawo riyal 5. Duk sallah guda sai ka yi ta naira 4000. Don Allah, ya ci amanar mahajjatan jihar Sokoto ko bai ci amanar su ba? To ba shi zai ba ku mamaki ba, abincin da aka ba mahajjatan jihar Sokoto, wallahi in an ka ce ka wa yan gudun hijira shi ka kai musu, ka ci amanar su. Mutum ya cire kusan naira miliyan 8, miliyan 7 da ƙari ya biya kujera, ba kai ka biya mai ba, baka taimaka mai ba, baka ƙara mai komi ba. Ku tai ku ga sauran gwamnoni, gwamnan Kebbi ne ya samu alhazai, baka taimaka mai da komi ba. Wani munafiki Allah na cewa to ai mai girma gwamna ya ba da riyal dubu dubu. To ku tai ku bincika ku ja ya riyal dubu ɗin suke. Dan shi waɗanda sun ka taho da kuɗin suna tahowa, na ce ko shi ya sa wallahi Murtala Bello bai ansar riyal ɗi ne dubu. Na ce ku koma mai da su Tangaza local government ne biya. Muna fahimta? Kun san abin da ya faru? Sai gwamna ya ce ya ba mahajjatan jihar Sokoto riyal 1000. Cikin dubu an ka cire ma kowane mahajjaci riyal 500 an ka ce hadaya za a yi mai. Ita magana hadaya sai akwai abin da zan bayyana muku wanda wallahi ko Kirista an ka sa shi wannan, wallahi ba zai rashin imanin da an kai jihar Sokoto. Ku ji an mahajjatan jihar Sokoto hadaya ko ba a yi musu ba? In an yi musu, da wace local government da wace local government an kawo hadaya? Don Allah, rashin imani ya shiga ko bai shiga ba? Kuma sun rena gwamna. Ma'aikata ne sun rena shi. Yanzu nan jihar Sokoto bai ba ma'aikata naira 30,000 30,000 ba? An ba su, sai an ka yanke an ka ba su 20,000 20,000. Ya ji labari ko bai jiya ba? Da ya ji labari sai ya taho ya tara abin nan, yayi rantsuwa da Allah, duk wanda ya san ya ce su ya mai suwa, sun mai suwa, saboda suna son su gwada ma in dai gwamna yayi rantsuwa to magana ta sha. Saboda ya saba da rantsuwar banza, rantsuwar kafara, saboda bai ɗauki, wallahi haka ya ɗauki Allah kamar abokin wargi dai. Magana ta girma ko? Wallahi babu abin da ne hagudu. Kuna fahimta? Don haka ni abin da nika cewa, zanga-zanga dai a shari'ar musulunci Allah ya ba mu ka'ida. Saboda haka ya kamata mu kiyaye ka'idar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata, hadisi ingantacce, Buhari da Muslim suka fitar da hadisi, hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce innaha satakunu ba'di asaratun wa umurun tunkirunaha. Yadda al'amari yake fa, satakunu ba'di asaratun wa umurun tunkirunaha, handama da babake dai za su kasance bayana, wa umurun tunkirunaha, da wasu al'amura da kuna inkari. Za a samu dukiyar jiha gwamna ya kwashe, za a samu dukiyar ƙasa shugaban ƙasa da shi da mataimaka ne su kwashe. Wai duk bala'in da aka ciki, wai shugaban ƙasa na nan na umami, wai jirgi ya son a sau mai. Ga 'yan Najeriya na mutuwa da yunwa, ga 'yan Najeriya cikin bala'i. Annabi ya ce to satakunu ba'di asaratun wa umurun tunkirunaha, bayana za a samu handama da babakere, wa umurun tunkirunaha, da wasu al'amura da kuna inkari.
Qalu ya Rasulullah, sahabbai ba su bari ta kwana ba, sun ka ce ya manzo Allah, kaifa ta'muru man adraka minna zalik, ya kake umarnin duk wanda ya riske wannan zamani daga cikin mu, muna gani ya kwashe dukiyar mu, mun sani ga dukiyar mu ta ya kwashe, daga shi sai yara ne suna fantamawa suna wanda sun haga dama. Kaifa ta'muru man adraka minna zalik? Sai manzo Allah ya ce to addunal haqqal ladzi alaikum, umarnin da nika baku in dai ku mabiyana ne, to addunal haqqal ladzi alaikum, ku ba yake akan ku. Har yanzu shi a gwamna, har yanzu shi a shugaban kasa, kar ku yi hito na hito da shi, kar ku yi mai zanga zanga, kar ku yi ƙone ƙone. To addunal haqqal ladzi alaikum. Sai manzo Allah ya ce wa tasaluna Allah allazi lakum, ku roki Allah naku. Duk wani mallamin hada in ya isa ya zo ya fassara hadisin. To addunal haqqal ladzi alaikum, ku ba da haƙƙin da yake akan ku. Haƙƙi na shugabanci yana nan, ci gaba da hita aiki, ci gaba da biyayya, shine gwamna, shine shugaban kasa, shine sanata. Wa tasaluna Allah allazi lakum, ku roki Allah naku. Mina zaluncin da an kai muku shi ci gaba daga hannu, ya Allah ga gwamnonin mu nan na arewa, ya Allah ga shugaban kasa Bola Tinubu nan, Allah ka sani duk wanda sun kai muna Allah kai musu haka. Ya Allah in sun taimake mu Allah ka taimake su, ya Allah in sun zalunce mu Allah ka shaƙe su, ya Allah duk wanda ya zalunci mutanen arewa Allah ka amshi mulki gare ka sa mai kwaɗan mulki. Wa tas'aluna Allah allazi lakum, ku roki Allah naku, wallahi babu wanda addu'a ka bari. Ku diba dukkan garancin Fir'auna, Allah maɗaukaki ya kawo labarin Fir'auna wurare daban-daban da kangarancin da yayi. Inna fir'auna ala fil ardi waja'ala ahlaha shi'an yastalifu ta'ifatan minhum yuzammu wa yastahyi nisa'u innahu kana minal mufsidin. Amma daga ƙarshe ni Allah yayi? Allah ya ce wa nuridu an namunna ala allazina tul'ifu fil ardi wa naj'alahum a'imma wa naj'alahum alwarisin wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Mi gwamnatin Bola Tinubu ka jin tsoro ba ku ce mulki ba, to kangarare fir'auna Allah ya ce mun yi haka ne. Wa nuridu an namunna ala allazina tul'ifu fil ardi, wa nuridu muna nuhin an namunna ala allazina tul'ifu fil ardi, mu yi baiwa ga waɗanda ake raunanawa a bayan ƙasa, waɗanda ake gani ba kowa ba, muna son mu ɗaukaka sun waishe su wani abu. Shine an namunna ala allazina tul'ifu fil ard wa naj'alahum a'imma. Kuna fahimta? Mu sanya su su zama jagorori, wa naj'alahum alwarisina, mu sanya su magada. Allah ce wa nuriya fir'auna, muka nuna mu fir'auna wa hamana da dan kazagi ne hamana, wa junudahuma da rundunonin su, minhum ma kanu yahzaruna, abin da suke jin sauna. Ba ko ce mulki fir'auna ka tsoro ba, to Allah ya ce muka nuna musu ga su da hili, muka nuna musu ko ce mulki. Ya Allah 2007, Allah duk wanda ya zalunci yan arewa, ya Allah ka sa da rayuwa ta yana gani ya faɗi bai da yadda zai yi. Ya Allah ka ɗaukai sai ka kai shi sama ka dawo da shi ƙasa. Ya Allah ka kashe mana shi, yana raye a yi siyasa, yana da lahiya da kuɗin da ya ganin ya tara, Allah ka kasai. Ba yana cikin abin da suke kumami ba. Yanzu ku diba bala'i yunwa tawa mutane, kuma wallahi na faɗa muku da gangan an ka sa mutanen arewa cikin talauci. Wani yaƙin tunani na ake wa mutane, in an sanya ka cikin talauci baka iya komi. Ku diba yadda yanzu wai yanzu ku di abin da zai baka mamaki, wai malami ka tashi yana cewa zanga zanga, ku diba wadda tawwa Libya, ku diba yadda tawwa Syria, ku diba yadda tawwa Sudan. To in ka ji malami na faɗin haka, wallahi ba Zamfara yake ba, ba Sakkwato yake ba, ba Katsina yake ba. Wallahi babu bambanci ga mai rayuwa Katsina da Sakkwato da Zamfara da wanda ka rayuwa Libya, babu bambanci da mai rayuwa waɗannan wuraren da wanda ka rayuwa Sudan. Wallahi yau in ka ga halin da mutanen nan suke ciki, kai sai ka fashe da kuka. Yanzu kun san cewa 'yan ta'adda su kama mutum a biya kuɗi kuma su kashe shi, sun amshi kuɗi, su zo su yi zina da matarka. So nawa ni ta kawo muku kilif kilif, mace ta ce gaban ɗiyanta an kai zina da ita. Mina na za a yi Libya wanda ba a yi ne Zamfara, mina na za a yi Libya wanda ba a yi ne gabacin Sokoto, mina na za a yi Libya. Wani na iya cewa to ai kaga wani yanki na cikin Najeriya, ai da Sudan da Libya da Syria da Iraki, ko su wasu yankuna na wannan bala'in ya kwarma. To duk inda musiba ta zo ka ɗauka cewa musiba ta. Don haka in kana magana cewa zanga-zanga za ta jefa ƙasa cikin hatsari, wallahi mutumin da ka rayuwa local government na Zamfara ji ya kai ba da shi haki ba, mutumin da ka rayuwa gabacin Sokoto ji ya kai ba da shi haki ba, mutumin da ka rayuwa Katsina jin ya, don shi musibar dama ya saba da ita. An saba a zo ga ƙauye a kashe mutum ya 100, a zo ga ƙauye a kama mutum ya 50. Yanzu ƙididdiga ta nuna akwai sama da mutum 1000 arewacin Najeriya hannun 'yan ta'adda. Ana na ana yi musu ruwan sama, wasu daga cikin su sarƙa ta lalata musu ƙawahu, ko yanzu an ka amso su ba su da wani amfani. Ka ce muna wai muna roƙon Allah ya sa zanga-zanga ta zan ƙarshen mulkin Bola Tinubu. Muna roƙon Allah ya kawo juyin mulki Najeriya. Wallahi gara mulkin soja da halin da ɗan arewa yake ciki. In ya so kuma gobe a buɗe ƙasa ta bakwai a sa Murtala Bello. Waɗannan maganganun wallahi Murtala Bello bai barin su. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.